أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna kuma roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje wani ɗan saƙo nake da shi dangane da wa'insu abubuwa da suka ɗan faru, wanda yana da kyau ne wa al'umma bayani saboda toshe wata kafa nan gaba. Zan yi magana akan abubuwa ne guda biyu insha Allahu a taƙaice. Na ukunsa shine jawo hankali. Abu na farko da zan yi magana a kai shine za ku ga na yi posting wa'insu videos haka, wanda daga ciki akwai bidiyo na babba daga cikin malumanmu shine Dr. Sani. Sannan na biyu akwai bidiyo na Dr. Idris. Sannan na uku kuma akwai bidiyo na Malam Aliyu kenan. To wannan videos za ku ga na yi deleting ɗinsa a feji na, wanda za ka ga na yi posting a yanzu haka in ka shiga cewa wannan bidiyon wato an sa in goge shi kuma na goge. To wannan bayani na farko kenan. To zan faɗi dalilin gogewar saboda gaba don mu fahimci abin, saboda ƙila wani abu zai iya faruwa nan gaba, ƙila na yi magana, ƙila wani ya ɗauka cewa ai an hana ka kai magana, an ce ka goge. Gogewa zai iya ɗauka wato duk abin da ya shafi addini ko wata matsala tsakanin wani malami da wani malami, wanda ya ce ka goge ya ce ka kasa baki, zai iya ɗaukan haka. Zai iya ɗaukan a'a, gogewa kuma iyaka wannan ƙadiyyar ne, wato ƙadiyya ce mu'ayyana, ita ce wacce ake ciki. To shi yasa yana da kyau na yi bayani. To alal haƙiƙa ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Kakisu, shi ya kira na a waya, sai ya ce na ga kayi wani posting ɗin wani bidiyo. Ya ce to wannan bidiyon dakta ya ce ka goge shi, saboda shi bayanin da ya yi, shi bai yi bayani akan kowa ba, kuma hasali ma shi bai san ma wani ya yi wata magana ba, sai a lokacin da yake karatu yana cikin bayani sai wani ya ce ai malam akwai waɗanda suke cewa 'yan Falasɗin 'yan shi'a ne. Sannan sai ya ba da amsa cewa ai duk wanda zaka ji ya ce haka ai sakarai ne. To kaga a nan dakta shi bayaninsa ya yi, shi bai san cewa wani ya yi wata wannan maganar ba, kuma wani ne ya tambaya a wajen ko yana neman ƙarin bayani sai ya yi bayani. To da haka sai yake ganin kuskure ne kuma daga baya a zo a sa bidiyonsa, sa'an nan a ɗauko na wani a sa. Kaga wato sai ya zamanto cewa uwa shi amsar da yake bayarwa game da wani ne daga cikin malima, wanda kuma shi ba haka ba ne, shi kwata-kwata bai kawo kowa ba a wannan lokaci.
Da yake wannan bayanin bai ma san wani daga cikin malama sun yi tsokaci akan ma haka ba. Shi yasa to sai ce bai kamata a sawo shi a ciki ba. Kuma kamar yadda muka sani, dakta abin da yake faɗi shine mu shagaltu ga raddi ga 'yan bida'a. Jama'a suna da buƙatar mu. Akwai shirka cikin al'umma, jama'a ba su gane addini ba. Kada mu ɓata lokacinmu dangane da tattaunawa ko rudud ga saɓanin da ke cikinmu, har kuma ya kawar da mu daga kan asalin saɓani mafi girma, wanda za ka ga nasiyar Dr. Sani kenan ko da yaushe. Haka waɗanda wato suke bibiya sun san komai kuma suna ji. To shi yasa shi sawo shi da aka yi a ciki, shi yasa ya ce shi a goge shi, bayaninsa bai yi ga kowa ba, kuma bai kamata a zo a sa shi a cikin bidiyo ba. To wannan yasa sai na goge. Wannan shine dalili. Abin da yasa ne wannan bayani shine kada a gaba in sa baki wani ya ce a ai Dr. Sani ya ce kar ka sa baki. Na farko ni ba Dr. Sani nake karewa ba a shakhsiyarsa wallahi, kuma ba shi nake wa aiki ba wallahi, Allah nake wa aiki. Duk abin da na fahimci cewa abu kaza matsala ne ga tafiyar sunna, da shawarar wani malami ba shawarar wani malami, da ra'ayin wani malami ba ra'ayin wani malami, da sanin wani malami babu sanin wani malami, na tabbata a fahimta ta abu kaza nasara ne ga tafiyar sunna ko abu kaza cika zai kawo tafiyar sunna, zan yi magana. Wannan shine ka'ida. Shi yasa to na ɗauka in yi wannan bayani saboda kada gobe ƙila wani ya ce ai an ce kai shiru, ai an ce kai kaza. To wannan shine abu na farko kenan game da wannan bidiyo da na shafe kuma na shafa sauran posting ɗin. Sai kuma abu na biyu shine wato ɗaya daga cikin 'yan uwa, wato Malam Ali, ya yi kira na bayan na yi wannan posting ɗin. Za ku ga akwai bidiyonsa a ciki. Ya yi kira na, mun tattauna, mun kuma fahimci juna. Ya yi mun waɗansu tambayoyi kuma na ba shi amsa. Wanda abin da ya sa shi ma yanzu zan ɗan yi bayani a taƙaice dangane da abin da ya faru tsakanin ni da shi, saboda kada wa'insu su ɗauka cewa a'a ai haɗa baki muka yi. Ƙila ko idan mun tattauna to mun yi matsaya, to waye ya kuskure waye ya daidai. Jama'a yana da kyau su san wannan abu. To shi yasa yana da kyau shi ma na ɗan yi bayani. Wato Malam Ali ba shi da alaƙa da share wannan posting ɗin. Kai hasali ma sai bayan na shafe shi, na share, da ya ƙara kira na sai na gaya masa, na ce ai bidiyon nan ma kaji kaji, wato an ce in share shi. Da haka bayani na tsakanin ni da shi ba shi da alaƙa da goge posting ko kuma goge wani posting, ba shi da shi. Musamman yadda na ce wato ya yi kira na ne cikin girmamawa, kuma yana mutunta ni ina mutunta shi, wala abin sha'awa, abin sha'awa. Da ya kira na farko ya ce da Allah kaza kaza, ya ce na yi haƙuri, ba ya kira ba ne ko don wani abin na a'a, don alaƙa, kuma yana da kyau. Ya ce duk da cewa ba mu taɓa yin waya ba, to shi yasa ya yi kira ne don wannan, kuma haka ne mu ringa kusantar junanmu. Wannan shi zai sa ko da wata matsala ta taso, shi zai ba da ƙofa ga a tuntuɓi juna ta ƙasa. Wanda abin da ya a nan na jinjina masa, wanda ni ya kamata a ce na buga masa waya, to amma sai ni ban buga ba sai shi ya bugo. To kaga ya kamata a jajanta masa, ko in ce a sara masa, a girmama masa a wannan abu da ya yi. To amma duk da cewa cikin tattaunawanmu na yi masa bayani cewa posting ɗin da na yi wato shi ba shi ne target ɗina ba gaskiya.
Kuma na abin da ya faɗi, ni ina ganin yana da dama ya faɗi, fahimtarsa ne. Wanda ya yi ƙoƙari ya tambaye ni ƙaƙa me kuskuren abin da ya yi. Ce a kawai fahimtar ka ne, ijtihadin ka ne. Kuma ita wannan mas'ala ma ta Palestine, ni ina ganin ba mas'ala ba ce wacce ya kamata ta tada ƙura ko ta janyo saɓanin da zai sa mu bar yaƙar 'yan bida'a mu koma wancan ya soki wancan, wancan ya zagi wancan, wancan ya yi ƙoƙarin badda a wancan. Na ce ba wai saɓani ba ne wanda ni shi yasa ma za ka ga ban ma yi magana ba a kai gaskiya. Ban ce komai ba saboda ban ɗauke ta wata mas'ala da a mahangar ilimi za a tsaya ana jayayya ba. Kowa fahimtarsa zai faɗi. Kai in kai musu fahimta kaza, wancan kuma zai yi musu fahimta kaza, tunda kai da ka fahimta ba aya ba ce ta gaya masu ɗin kaza ne ko su suna da kaza ko su a'a, fahimtar ka ne. Shi ma wancan in ya gano ya ce kaza ya ce kaza, fahimtarsa ne. To shi yasa da ya ƙoƙarin cewa me na sani kuskure, nace gaskiya ba kai ne target ɗina ba a cikin wannan posting ɗin. Na kuma gaya masa wato dalilin da ya sa ne wannan posting ɗin shine akwai malama da suke ba da shawara kamar Dr. Idris kenan cewa ai idan manya suna saɓani ko suna wa'insu maganganu a junansu, na ƙasa su daina sa baki. Na ce to da na ga kasa, to shine sai na buɗe ƙofa na haska don kowa ya gani, saboda nan gaba ni ma zan sa kenan. Kuma sa wasa na ce wallahi ban ga laifinka ba, kuma bisa girmamawa kai dama haka ake so a yi. In ka ga dan hatta bayanin da ya zo yi zai ce kaza malaman mu kaga wato zai ringa amfani da wa'insu kalmomi na girmamawa, kuma haka ake so. Kuma wannan shine tarbiyya ta karatu. Ko da a ce malami malaminka ne ka yi karatu a gabansa, malamin sunna ne, wani malamin sunnan kuma malaminka ne, ba kai karatu a gabansa ba, sai aka samu saɓani, za ka zo ka tattauna, ka zo ka tattauna bisa girmamawa. Wanda kai a fahimta ka kake ganin yayi kuskure, zo ka ce yayi kuskure. Wanda kake ganin yayi daidai, zo ka ce yayi daidai. Zo da dalilanka ka zube. Jama'a su kuma mabiya sai su zaɓa. Har nake gaya masa nake cewa abin da ake cewa wai yanda wa'insu suke kawowa wai ai ba a sa baki, wai saboda ai kalamul aqran ne a baki tsakanin abu na malama manya idan ana tattaunawa yaro baya sa baki. Nace ba daidai ba ne cewa kalamul aqrani yutwa wala yurwa. Ba ana magana kan mas'ala daga cikin masail na addini ba ne, ana magana ne kawai dangane da wani malami ya je ya faɗi waɗansu abubuwa kan wani malami, ko ya soke shi, ko ya nuna ma ai ba shi da ilimi, jahili ne shi, ko bai kaza ba, bai kai. To irin waɗannan abubuwa wanda abin da ke haifar da su shine wani zubin akan samu hassada tsakanin malama, wani zubin akan samu saɓani kuma tsakanin malama. Ƙila wannan saɓanin ya kai ko mutum ya rufe ido sai ya faɗi waɗansu maganganu, sai ya jarraha ɗan uwansa. To su ne ake cewa kalamul aqrani yutwa wala yurwa. Amma batun mas'ala ta addini cewa wane babba yayi magana, wane babba yayi magana, kai saboda kana ƙarami kar ka zo ka sa ɗaya a fefe ka ce ai kaza da yi daidai ne ko ba daidai ba ne. Nace wannan ba addini ba ne kuma ba fahimtar magabata ba ne. Allah bai hana ka ba, manzon Allah bai hana ka ba, sa'annan malama ma ba su hana ba. Kawai dai abin da ake umarta shine ka zamanto mai adalci, sannan ka zamanto mai girmamawa ga kowane ɓangaren, musamman idan saɓanin na ahlus sunna ne. Wanda yana daga cikin bayanan da ne masa. Shi yasa dai alhamdulillahi wato akwai abubuwa haka da muka fahimci juna sosai. Kuma kamar yadda na ce wato magana da na yi da shi ba shi da alaƙa da goge shi wannan postin da na yi. Ƙila ko wani ya ce ai saboda kun yi magana ne da shi sai ka goge. Daga ciki kawai abin da ya tambaye ni na ba shi amsa kuma game da abin, Kuma ya fahimce ni na fahimce shi. Shine abu na biyu kenan. Sai abu na uku wanda shine yake damun mu, kamar yadda nake faɗi, mu ake cutarwa. Allah, mu ake cutarwa, mu ire-ire na waɗanda suke yaƙa 'yan bida'a, ire-iren mu ake cutarwa. Inda kuma da za mu sa abin a mizanin ilimi, ba za mu ringa wa junan mu haka ba wallahi. Son zuciya ne ke shigowa, son zuciya ne ke shigowa, saboda abin bai kai ai haka ba. Dan ba yanda za a yi a ce wane ka yadda ahli sunna ne a fahimtarka, kai ma ahli sunna ne, sannan wane a fahimtarka ɗan bid'a ne, ka yadda cewa ɗan bid'a ne ko yana kan bid'a, wane kuma yana kan sunna, ka yadda. Amma sai wanan nan da yake kan sunna ka shagala ga masa raddi, kuma raddin ma ƙila ya haɗa da cin mutunci. A lokacin kuma da wane wanda yake kan bid'a zai sakata ya wala shi kuma, wanda har ya ringa proud ma da cewa ai ya huta shi, saboda ai yanzu kai ahli sunna da kai ahli sunna kun shagaltu wa junanku, yanzu cin junanku kuke, wanda wannan cin junan naku har ya kai kun bar bid'a da shirka ta sakata tawala. To inda aka fitar da wannan natija, ba mai hankalin da zai ce wannan an ci riba, kowa zai ce an yi asara, kowa zai ce ba a yi daidai ba. Saboda alal aqal idan akwai darar a saɓaninka da kai da ahli sunna, sa'annan akwai darar tsakanin saɓaninka da ɗan bid'a, to kaga darar guda biyu ya tabbata kenan. To kuma in wancan ahli sunna ne, ko da akwai darar ɗin, akwai cutarwa, to cutarwar saɓanin da ke tsakaninka shi da kai ahli sunna to bai kai darar ga shi saɓanin da yake tsakaninka da wancan ɗan bid'an ba. To kaga alal aqal ayi irtikaba a khaffi dararaini. Kuma yawanci saɓanin ma zaka ga wani zahiri wani ba shi aka ma taɓa ba, a'a, ko a'a shi aka taɓa ɗin, shakhsiyarsa aka taɓa. To inda ya taɓa shakhsiyar ka zai kai har ka bar 'yan bid'a su sakata su wala, ka shagaltar da kanka ga wani ɗan uwanka ahli sunna, har ɗan bid'a ya huta saboda kai an taɓa ka, an ci mutuncinka. Ina ganin babu ahli sunnan da zai ce an yi daidai ko an yi abu bisa ka'idar ilimi. Kamata yayi taɓa ka ɗin ka haɗiye, ka haɗiye, saboda kai so kace sunna ɗin ta tabbata. Kadda ka bar wancan ɗan bid'an ya sakata ya wahala har ya huta, ka shagaltar da kanka ga wanda ya taɓa shakhsiyarka, har ka bar shi ɗan bid'a ya fito yana cewa ai cewa a wannan watan sun yi maulidinsu cikin kwanciyar hankali babu inkari, saboda shi ahli sunna da ahli sunna suna da saɓani a junansu. Tur da wannan kalma, tur da wannan mafita, tur da wannan natija, wacce kuma ta haifi ne bisa shagaltuwa wa juna. Kaji ɗan bid'a yana ya huta, kaji yana cewa ya yi abinsa cikin kwanciyar hankali, kuma abin nan a wajen ka ɓata ne, a wajen wancan ɓata ne. Ƙila abin da zai haifu na irin shirka da kafirci a wajen abin nan da suke yi da sunan san manzon Allah, ƙila ya kamata kuma yi musu da martani, amma ba ku yi ba, sai kuka zo kuka shagalta wa junanku. To wallahi ba mai hankalin da zai ce wannan ya dace ko ya dace da ilimi, babu shi. To kaga wannan alal aqal kai irtikabu a khaffi dararaini kenan, kai irtikabu a khaffi dararaini, cutarwa ne guda biyu, da cutarwar saɓaninka kai da ahalis sunna, da kuma cutarwar saɓaninka kai da ɗan bid'a. To alal aqal kamata ya ka haɗiye taka saɓanin naka kai da ahalis sunna, ka tunkaru wancan saɓaninka kai da ɗan bid'a ɗin, saboda shine mafi girma, shine ka zakkewa Wato cutarwa mafi girma ka je gare ta shine tsakaninka kai da ɗan bid'a. Ka haɗiye cutarwa mafi ƙanƙanta shine saɓaninka kai da ahlus sunna, wanda alal aƙal abin da mutum zai iya yi kenan, kuma shine ƙa'ida ta karatu. Kamar yadda Imamu Sa'idi ke faɗi cikin wani baiti nasa, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahum al-mafasidi yurtakabil adna min al-mafasidi. Yace fa in tazaham adadul masalihi, ya ce idan maslahohi suka ci karo, suka yi kilashi, suka tattara ga su, ya ce yuqaddamil a'la min al masalihi, to ana gabatar da mafi ɗaukaka daga cikin wa'annan maslahohin, sai kaga me yafi. Wannan yafi, ko wannan yana da kyau, wannan yafi kyau, sai ka ɗau mafi kyau. Sai ce kuma wa didduhu, kishiyar wannan shine tazahumul mafasidi, shine cin karo, kilashin na wa'insu barna, barna ne guda biyu. Yace to yurtakabil adna minal mafasidi, sai ana zakkewa mafi ƙasa ne daga cikin wa'ancan barna ɗin. Kamar yadda nake faɗi, barna ne ƙila tsakaninka da kai da ahlus sunna, ƙila wani abu ne na cutarwa, ƙila wani saɓani ne kake da shi, sai ga saɓani tsakaninka kai da ɗan bid'a kuma, wanda wannan saɓanin ya fi girma, kuma ba zai yiwu ka haɗa guda biyun ba, kai wancan kai wannan, wanda kuma shine ya faru. Dan karkata wa yin ɗayan shine ya sa Abubakar Maɗatai ya fito yana sun huta. Kaga kenan wannan ya nuna ma a wannan lokaci ba zai yiwu a haɗa biyun ba kenan. Shi yasa sai aka bar ɗaya mafi girma, shine saɓani na wanda kana ganin akan bid'a yake, sai aka bar shi ya ci karansa ba babbaka, yi abin da ya ga dama, sai ka shagalta ga ɗan uwanka ahlus sunna, wanda saɓanin da ke tsakaninku bai kai saɓanin da ke tsakaninku da wancan ba. To kaga a nan zaka ga ba a samu natija mai kyau ba. Shi yasa yanda nake faɗi, muna kira zuwa ga kowa da mu karan kanmu da mu ji tsoron Allah. Idan baka kasance ci gaba ga sunna ba, to kada ka zamanto rashin ci gaba ko ɓaraka wa sunna. Idan ban zamanto ci gaba ga sunna ba, na ji tsoron Allah, kada na zamanto rashin ci gaba ga tafiyar sunna. Kuma ku ji tsoron Allah, in ba ku zamanto ci gaba wa tafiyar sunna ba, to kada ku zamanto cikas ga tafiyar sunna. Mu ringa auna abubuwa. Wallahi in za mu tsaya muna cin junanmu, abubuwa da suke faruwa waɗanda muke gani ko waɗanda mu suka shafa, za mu zo mu ta faɗi, mu ta kazawa da to wallahi ba za mu samu lokacin da za mu yaƙi 'yan bid'a ba. Wallahi, wallahi ba za mu samu wannan lokaci ba. Ba za mu, babu. Ai gashi ta bayyana babu, tunda Abubakar Maɗatai yana sun huta, sun yi abin su ba inkari cikin kwanciyar hankali. Babu inda da akwai lokacin da kila za mu iya musu raddi ga shirkokin da suke yi, da mun gani a ƙasa, babin ne ya sa ma yake faɗi. To yanzu dan Allah wannan ci gaba muka kawo tafiya sunna, dan Allah, dan Allah ci gaba muka kawo tafiya sunna. Ka yi tunani, na yi tunani. Shi ya sa mu ji tsoron Allah. Wannan kenan. Sannan abu na gaba shine, wallahi inda a ce mu, ko musamman ni da irin sauran waɗanda suke irin hanya ta waɗanda muke tafiya tare, inda a ce mu dukkanin abin da muka hango jikin wani daga cikin malama za mu zo mu faɗe shi, za mu zo mu yi masa raddi, za mu zo mu tozarta shi, to da ba mu da lokacin yaƙa 'yan bida'a wallahi. Saboda duk abin da za ka hango a jikin wani muna gani a jikinka kai ma, wanda kuma in muka sa ka a fefe ƙila sai ka fi shi muni, Ƙila sai an fi ganin aibinka fiye da kai aibin nasa da ka gani. Ƙila in za mu irin hanyoyi na cin mutunci wanda Allah ya kiyaye, ƙila da yanda za mu ci mutuncinka sai ya fi yanda ka ci mutuncin wani. To amma komai mukan hanga ne sai muke haɗiyewa, muna jin ba daɗi. Saboda duk malamin da yawa suna ƙoƙari muna hangen wannan, wallahi kowaye babu ruwanmu da gari, babu ruwanmu da wai ɗan ƙungiya kaza ne ko wani ɗan abu kaza ne. Kuma musamman irin waɗannan masail na cewa wani ɗan ƙungiya ne, wani ma ta ƙarfi ake sa shi a cikin ƙungiyar, ta ƙarfi. Saboda kawai a ya zo da wani abu, kai kuma abin nan kana ganin bai kamata ya zo da shi ba, to ta ƙarfi sai ka sa shi a cikin ƙungiya. Nan wani kuma kawai a in ya ga to ai kana ta tura shi cikin ƙungiyar ɗin, kawai sai ya karɓa. Wani shi ba kowa ba ne a cikin ƙungiyar, kuma irin aikin da waɗansu 'yan ƙungiyar suke, sai kaga kai da baka cikin ƙungiyar kana aikin da 'yan ƙungiyar ma ba sa yi mai muni, ko irin abin da kake aibata su kai ma kana aikatawa. Shine ƙila ta'assubanci ko kuma ƙungiyanci. Ƙila ka ce duk wanda bai fahimci abin da ka fahimta ba to shi ba dan Allah yake ba, shi ba daidai yake ba, ba shi da ikhlasi, baya tsoron Allah, yana tsoron ya faɗi gaskiya. Kuma ba lallai ne gaskiyar da kai ka gano shi ya gano ta ba. Allah ya ji kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya wallafa littafi ya ambace shi da Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. Wato wannan littafin in ka karanta shi zaka fahimci cewa tabbas irin yadda muke mu'amalantar junanmu, ɗalibai da ɗalibai ko malama da malama, mun sauka kan layi. Da ya zo yana magana ƙila ka samu babban liman, babban malami, sai ka ga wani hadisi kaza, sai ka kuma ya ba da wata fatawa ta saba wannan hadisin a zahiri. Amma me yasa haka? Ya ringa kawo azar. Ƙila kai hadisin ya inganta a wajenka, ƙila shi kuma ta hanyar da ya zo masa bai inganta ba, ƙila fahimtar da kai wa wannan hadisin ƙila shi ba irinta ya yi masa ba. Kaga wannan irin abubuwa, irin waɗannan abubuwa da ake ɗauke hanzari, ake ɗauke uzuri. To amma in muna ma'amalantar junanmu sai kaga babu uzuri kwata-kwata. Sai kaga in dai kai ka faɗi kaza to kowa sai ya faɗe shi, sa'annan ya zama malami mai tsoron Allah. Kuma ba lalle ba ne kai abin da kake gani cewa ya kamata wane ya fahimta, ba lalle ya fahimce shi ba fa, ba lalle ya fahimta ba. Sannan abin da kai kake gani shine daidai, kila a wajen wani ba daidai ba ne. Kuma wallahi duk sabanin da yake tsakanin ahli sunna na malaman mu, wallahi ba sabanin da ya kamata a ringa tayar da jijiyoyin wuya ba ne. Wallahi saɓani ne wanda inda mun bi ka'idar ilimi da bai haifar da haka ba. Son zuciya muka sa sai ya haifar da haka. Tunda in dai aslan wani ahli sunna ne, kaddara ya zo ya faɗi wata kalma, kalman nan rushe sunna ce, kalman nan kuskure ce, akwai hanyoyi da za a bi kuma ya gyara a samu ci gaba. Sa'annan kaddara ma an bi hanyoyin amma ya ƙi gyarawa, akwai hanyar da za a bi ta masa raddi. Kuma ba yanda za a yi wani ya taso ya suka ya ce ko kaza, ko a taso ana hayaniya can da can da can, kawai guri ya ruɗe. Sai ka ga ƙarshe abin da ake so a samu na gyara ma ba a ma samu ba, ɓarna ce ta biyo baya, rashin haɗin kai ne ya biyo baya, baraka aka samu. Wanda kuma a ƙa'ida ta usulul fiqh, a ƙa'ida na malama da suke faɗi, wannan a ƙa'ida ta fiqh shine dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Toshe barna, toshe baraka, toshe wata cutarwa ana gabatar da shi ne akan janyo wani amfani. Akwai wata ƙa'ida da malama suke kawowa, musamman malaman tafsiri, Shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar qad yutraku idza adda ila ziyadati munkarin. Abu ne kila munkari ne ka gan shi karara, amma yanzu in za ka yi inkarinsa barna ne ma za ta haifu. To wannan akan iya ma a bashi, akan iya a bashi. Saboda me? Saboda ai za a yi inkarin munkar ɗin ne saboda me? A samu masla, a samu ma'aruf. To ba ma ma'aruf ɗin ne zai samu ba, munkar ɗin ne zai daɗu. Ƙila ta hanyar da aka bi, ƙila to su alfaz da aka yi amfani da su. Shi yasa mu dai ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi ina faɗi, mu da muke yaƙa 'yan bid'a, muke buɗe littafin su muke karantarwa, mu ake cutarwa, mu ake cutarwa. Saboda irin waɗannan abubuwa na cin mutunci da kaza da kaza da kaza ba ci gaba ba ne ga tafiyar addini ko tafiyar sunna. Inda su Ibnu Taymiyya irin waɗannan abubuwan suka yi, wallahi da ba su ka yanzu ba, wallahi da ba su ajiye wa sunna tarihi na jinjina ba. Wallahi irin yadda suke mu'amalantar 'yan bid'a, kaji su ne musu rudud, amma saboda target ɗinsu ba wai wannan ɗan bid'a ba, in ma sun fahimci shi ba zai gane ba, a'a waɗanda suke bayansa, ƙila ɗalibansa, ƙila waɗanda suka yadda da shi, su yanzu ake isarwa da saƙo. Shi ɗin bai cancanta a mutunta shi ba, daman ina mutunta ɗan bid'a, bai cancanta a girmama shi ba, daman ina girmama ɗan bid'a. Amma sai abu waɗansu hanyoyi saboda me? Kada ka zo za ka yi gyara sa'annan ɓarna ta biyo baya. Raddi ka yi, raddi kuma na ilimi, amma shi karan kansa mabiyin ya san cewa kai ɗin fa karatu kai, ba cin mutunci kai ba, kuma bai sai ya ambace ka wai ya ce ka yi cin mutunci ba. Yanzu nan wani abu da na gani, wai wani ɗan bida'a ya rasa kamo inda Alkanawi ya ci wani mutuncin babba, abin da zai baka takaici sai ɗauko raddin da ne wa Malam Sa'idu mai kwano yazo yake sawa, ga Alkanawi yana cin mutunci, ga Alkanawi yana raina babba. Amma fa da zaka duba fa ba shi da bidiyon da zai sa ya aibata ni game da shehunansa, ya ce gashi nayi kaza nayi kaza ko an kama ni saboda kaza. Yanzu dan Allah wannan maslaha ne ga tafiyar sunna? Dan Allah, dan Allah maslaha ne, ci gaba ne? Kuma kila kai din kai tura ni ka sa ne haka, kila abin da kake yi ne yasa ne haka. Da Allah ci gaba aka samu? Dan Allah, dan Allah wannan gyara aka samu? Ta yaya har in ba zan yi wa ɗan bid'a ba, ta yaya wani ahli sunna zai sa ummasa ko ni ummasa ma? Kila wani ya iya cewa a'a ya kamata ka yi haƙuri ka danne, kila haka ne, amma ni ɗan adam ne, ɗan adam ne ni. Kamar yadda kake iya yin abu ni ma nakan iya yi, sai dai a'a abin da ya kamata ka ce kaza kaza kaza. To wallahi ni ma ba a san raina ba, ban so ba, shi yasa yanzu nake faɗi. Kuma wallahi summa tallahi duk wani ahli sunna da na sa shi a fefe na ɗora ka na haska ka, wallahi sai ka hasku wallahi. Kuma abin da ni nake hangowa kuma ina faɗi, idan na hango wani alkhairi da ake samu ta ɓangaren ka, wannan alkhairin babba ne, kuma musamman ma in ce asali ne, sai kuma nake ganin ka tare da waɗansu abubuwa waɗanda minus ne, to nakan iya haɗiyewa. Saboda yanzu in na rusa ka na yi isƙatinka, wannan alkhairin da yake ɓuɓɓugowa daga gare ka wanda shine asali shine tushe, yanzu an rasa shi. Ƙila wani da yana ɗaukar ka a babban malami ka, amma yanzu sai na zo na haska ka na yi isƙatinka, ƙila na jahiltar da kai, ko ƙila na wawantar da kai, ko ƙila ma na yi ma raddi, raddin da kowa ya gamsu cewa raddi ne. To yanzu ƙila daga nan kuma wani sai ya fare ma gani gani, don girman Allah ban cutar da shi ba, wannan alkhairin da ake samu daga gurinka don Allah ban toshe shi ba.
Wallahi su da yawa abin da yake hana ni yin raddi kenan wallahi, saboda aunawa nake, saboda yadda zaka ga kowa zaka ga wani da kashi, kai ma kana da shi. To amma aunawa ake, me maslaha, menene kuma zai janyo wa sunna ci gaba. Shi yasa wannan shine dan saƙon da nake da shi. Allah ya sa mu dace. Allah ka haɗa kan malaman mu kakab gaba ɗaya. Allah ka ɗora su akan daidai kuma abin da ka yarda da shi. Mu ji tsoron Allah mu ɗalibai, malama su ma su ji tsoron Allah. Da an zo an sa ka'ida na tuntuɓar juna, amma ko sati biyu ba a yi ba, ba wannan ka'idar babu ita. To kawo kuma wannan ba ci gaba muke janyowa ba. A ce yau shikenan, yau mun ci junan kanmu, a gobe ma mun ci junan kanmu, yan bid'a suna gefe suna munna mun ba su sun bata addinin Allah. Wallahi ba mu da abin da za mu ga Allah gobe alkiyama, babu shi. Daga an fita daga wannan awada wannan awada wancan, ba mu da abin da za mu gaya wa Allah. Shine mu gaya kanmu gaskiya, in gyara ka gyara ku gyara, sai a samu ci gaba. Jama'a suna da buƙatar mu, al'umma suna da buƙatar mu. Kuma wayannan abubuwan ma da suka faru sai kaga ta wani sai kaga ta wani ɓangare wani da ka ne masa kallon mai hankali, sai kaga ashe ba shi da shi, inda ka kai shi bai kai ba. Saboda a irin wayannan abubuwan ne kake gane kowa. Akwai wanda da yawa wani ya kiranka Allah kuma ahli sunna ya ci ma mutunci, kayi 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 ka tsaya a yi tattaunawa ta ilimi ya ki, ya gaya ma kalmomi wanda ko ɗan bid'a ne bai kamata ya gaya ma ba. Kila kuma shi ɗin zai ce ai yana sukan kaza, a ce ba ƙungiya ba ka, amma in ya gaya ma waɗansu kalmomin sai kanka ya kwance, ko ɗan bid'a baya kiranka ya gaya ma. Saboda me? Saboda kai baka fahimci abin da malamin sa ya fahimta ba, baka fahimci abin da malamin sa ya fahimta, baka faɗa abin da malamin ka ya faɗi ba. Kuma wallahi ba lalle ba ne ka fahimci abin da malamin sa ya faɗi shine daidai, ba lalle ba ne. Dan yanzu in dai za a ce kawai shikenan duk abin da wane ga shine daidai, kai ma sai ka zo ka ce shine daidai, haɗin baki kenan. Amma in mun saba shike nuna mu ci mutuncin juna, mu yi iskaɗin juna, mu aibata juna, mu ci mutuncin juna, shike nuna dan mun saba tsakaninmu mu ahli sunna da yan bid'a ma. Bayan iqamatul hujja wannan yake biyo baya, da yan bid'a ma ballantana tsakaninmu mu ahli sunna. Abin akwai bacin rai. Tun daga wannan abubuwan da suka fara faruwa, akwai waɗanda da yawa sun yi kira na a waya, sai abubuwa da yawa suka bayyana gare ni ma, sai na fahimci cewa lallai ahli sunna suna buƙatar ilimi. Lallai gabanmu in dai ba mu gyara ba akwai matsala, wallahi akwai matsala. Dan na yi wayoyi da kamar mutane 10 in ba su kai 15 ba. Wani ya kira na ya ce eh ina so mu tattauna, ni ahli sunna ne akan abu kaza. Muna fara tattaunawa sai in ga ashe kwata kwata ma bai ma san inda ma sunnan ma ta dosa ba, kawai hamasa ne da ta'assubanci. Wani in an fara ya gudu, wani in ya ce yana zuwa ko zai sallah ba zai ƙara zuwa ba. Amma har yau ni ban ga wayoyin da kuma akwai wanda da yawa suka ce ai muna ɗauka, ce ai Alkanawi ina ɗauka, ce ba matsala ɗauki. Har yau ni ban ga waɗanda suka yi posting ɗin wayoyin da muka yi ba kakaf gaba ɗaya. Kai akwai wanda ma wallahi ya ce ya yadda an badda awa ne, amma ana da dalilin badda shi. Wai ahli sunna ne ke faɗi, eh ya yadda wane an badda shi amma ana da dalili. Mutum ɗaya yana da dalili a karan kansa sai ya ce wa wani ɗan bid'a ne daidai ne, shi haka shi ya gani a karatunsa. Sai ka fahimci sunna kuwa? Ka fahimci sunna kuwa? Kawai haka ake zuwa a ce wani ɗan bid'a ne kawai, babu iqamatul hujja ba komai, sunna kenan. Kaga bai fahimce ta ba. Wani ma ya ce kai ya halatta a ji a kalli malam wane a ce malam wane jahili ne, malamin sunna fa, sai ya janyo wata aya. Na tutse shi sai ya nuna min wajhul istidlal, sai na fahimci ba abin da ya fahimta, bai ma iya istidlalin ba. Nan wani kuma yana kiran ka sai kaga tsantsar son zuciya ne kawai, ta'assubanci ne ke cin sa, wato yana yi ne bil quwwa ba bid dalili ba. To wallahi muna da buƙatar karatu.
Ina da buƙatar karatu, kai ma kana da buƙatar su. Wallahi akwai matsala nan gaba, wallahi in ba mu tsaya mun yi karatu ba akwai matsala. Kai duk cikin waɗanda muke tattaunawa da su babu wanda muka fahimci juna kuma na fahimce shi ya fahimce ni irin Malam Ali kakaf. Amma kafin sa mutane za su yi 15 duk sun kira na, duk sun yi kira na. Shi yasa wallahi mu ji tsoron Allah, mu je mu karatu. Allah ya sa mu dace, Allah ka haɗa kanmu gaba ɗaya, Allah ka ɗora mu akan daidai da abin da ka yarda da shi, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Duk malumin mu Allah ka haɗa kansu, ka kawo musu zaman lafiya da fahimtar juna da tsayawa akan daidai gaba ɗayansu. Mu kuma ɗalibai Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ilimi mai albarka wanda za mu amfana da al'umma. Nan nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.